Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allahu a cikin wannan bidiyo za mu yi bayani akan yadda za ka iya yin swapping da kanka a cikin Trust Wallet. Da farko dai, kafin yin swapping a cikin Trust Wallet, yana da kyau ka fara sanin wanne coins za ka yi swapping. Idan ka san wanne coins za ka yi swapping, yana wanda wanne network ne. Za mu yi bayani ne akan PancakeSwap. PancakeSwap kuma guri ne wanda ake swapping na coins wanda yake kan network ɗin BEP20. BEP20 shine wanda yake kan network na Smart Chain Blockchain Technology. Kuma domin yin swapping na wannan coins ɗin, dole sai kana da Smart Chain a cikin wallet ɗinka. Ko da kana da wani coins ɗin wanda yake BEP20 ne shi ma, to za ka iya yin swapping ɗin wannan coins ɗin da shi. To amma dole charges ɗin da za su ɗauka, za su ɗauka ne da Smart Chain na cikin wallet ɗinka. Shi yasa muka ce dole sai kana da Smart Chain a cikin wallet ɗinka, sannan za ka iya yin swapping na kowanne coins na wanda yake under BEP20 blockchain technology a cikin PancakeSwap. Yanzu za mu tafi kai tsaye gurin da za mu yi swapping na coins ɗin da muke so mu yi swapping. Da farko dai yanzu zan fara da buɗe balance ɗina, sabida dole kafin mu tafi sai mun ga guda nawa muke da shi na coins ɗin da muke so mu yi swapping ɗin. Sannan kuma idan mun gama, mu ga guda nawa muka samu na coins ɗin da muka yi swapping ɗin. Yanzu misali, ina so zan yi swapping na coins Pitbull. Already ina da Pitbull, gashi ina da shi guda 10 billion. Yanzu misali ina da Pitbull guda 10 billion, ina so in ƙara swapping, in ƙara guda biliyan 2. Already kuma ina da Smart Chain ɗina a cikin wallet ɗina. Kai tsaye za mu tafi DApp, za mu zo mu shiga nan gurin inda aka rubuta DApp. Nan ne gurin browser na cikin wannan wallet, a ciki ake yin swapping. Za mu zo mu shiga DApp. Idan muka shiga DApp kamar haka, ga PancakeSwap nan. Za mu zo mu shiga PancakeSwap. Idan muka shiga PancakeSwap kamar haka, yauwa, gashi nan komai ya hauro, balance ɗina ya hauro wanda yake kan wallet ɗina na Smart Chain. Zan zo in shiga inda aka taɓa select currency. Idan na shiga, zan zo nan gurin searching, in yi searching ɗin shi wannan Pitbull ɗin. Pitbull gashi nan ya shigo. Ina so zan yi swapping na Pitbull, ina so zan yi swapping ɗin Smart Chain ɗina in sami Pitbull guda biliyan 2. Yanzu misali ina so zan samu guda biliyan 2. Biliyan 2 tana ɗauke da ziruka guda tara. Don haka yanzu bari na ƙara ko da miliyan 50 ne akan biliyan 2n, sabida ina so biliyan 2 ya zo cif cif, sabida idan na sa biliyan 2n, wanda za su bani dole sai sun ɗauki gas fee har a cikin shi wannan coins ɗin da nake so na yi swapping. Bari na shigar da amount ɗina. Yauwa, gashi nan kamar yadda muke gani haka, shine biliyan 2. Na sa biliyan 2 da miliyan 50. Don haka gashi nan sun ce abin da za su ɗauka na Smart Chain ɗina 0.0028. Kai tsaye sai ka zo ka tafi swapping. In ka tafi swapping, za su ce kai confirming swapping. Gashi nan network fee, abin da za su ɗauka na network fee gashi nan. Za ka zo, idan balance ɗinka bai kai ba, abin da za su sama a nan gurin insufficient amount, to balance ɗinka bai kai ba. Ko ka je ka ƙara top up na shi Smart Chain ɗin a cikin wallet ɗinka, ko ka je ka rage amount ɗin da kake so su baka. Yanzu mu tun da balance ɗin ya kai, kai tsaye za mu yi approving na requesting na wannan swapping ɗin. Za mu jira, gashi nan. To kamar yadda muka ga haka, to swapping ɗin mu yayi, mun gama swapping na coins a cikin PancakeSwap. Sai kai close, ka yi close. Gashi nan in mun saurara mun ji alert. Wannan alert ne na shigo coins, ko in ce alert ne na fitar Smart Chain. Sannan kuma lokacin da coins yake fita, lokacin yake shigowa. Idan muka yi la'akari, gashi nan har sun yi mana notify mun yi swapping na Wannan coins na Smart Chain zuwa wannan coins ɗin na FET. Gashi nan suna wannan ɗinka, za ka iya tafiya cikin BSC scan domin tabbatar da wannan swapping ɗin da kai. Sannan ina mai shawartar mu, duk lokacin da muka yi swapping a cikin wallet ɗin PancakeSwap, akwai wani guri da za mu gani nan a sama, alamun contract address. To ta nan ne za ka iya logging out na wallet ɗinka akan PancakeSwap, saboda a yanda muke samun labari a gurin masana, ta wannan hanyar suna scammers suna iya yin kutse cikin wallet ɗinka a yi maka ɓarna a cikin wallet ɗinka. To don haka yanzu za mu log out a cikin PancakeSwap. Za mu yi log out kamar haka. Mun yi log out, za mu fito, za mu koma cikin wallet ɗinmu. Haka mun koma cikin wallet ɗinmu, za mu zo mu nemo Pitbull. Already da ina da guda biliyan 10, amma yanzu bari in shiga ciki. Idan ya searching kawai kai tsaye za ku ga ya ƙaru. Kun ga yanzu ya zama biliyan 12.